Saboda haka shugaban ƙasa Atiku Abubakar dole ya zauna ya yi magana da gwamnoni a ga yadda za a sakan ma ƙananan hukumomi kuɗinsu su yi aiki yadda kundin tsarin mulki ya ce. Na farko kenan. Na biyu, za ka ga yawanci yanzu za ka ga duk jihohi ka je, ba ma arewa kawai, duk jihohi ka je ka gani mutane nawa gwamnati ke suke aikin gwamnati? Kalilan. Yawanci waɗanda ba su aikin gwamnati suke mai sai da kosai, mai sai da rake, mai sai da a kasuwa goro, mai kaza, mai kaza. To me gwamnati, taya gwamnati za ta iya zuwa ta taimaka musu? Atiku Abubakar yana da ƙudurin ya taimaka ma masu ƙananan ayyuka, sana'o'i, shine ake kira MSME, medium and the small and medium Enterprises.
enterprises.
Dole a taimaka masu, kuma yana da niyya ya taimaka, ya fito da kuɗi ya ga yadda za a taimaka. Community banks, bankuna da ke kusa da jama'a. Yanzu ga duk arewa babu wani banki. Saboda haka ɗan kasuwa yana son ya wani abu, in ya je banki ba za su bashi kuɗi ba, za su bashi bashi ba. To in ba a baka bashi ba, ɗan kasuwa ina za ka samu? Ko an baka bashi a sa maka. Saboda haka dole a ga yadda za a yi. Yanzu kaga duk abubuwan nan da suke ana TraderMoni, menene menene, duk kuɗin ba yadda za a yi, ba ka ganin su. Yawanci sai gani a Lagos ne ko a Abuja ko a bai shiga wurin jama'a.
Amma ƙauyuka na ƙananan hukumomin Katsina akwai waɗanda suke amfana da wannan tsari.
Da kyau, in sun amfana a ƙara bunƙasa shi, ka gane? Kuma za ka gani a ƙara bunƙasa shi da yawa. Sai ka je daga Central Bank an ce an yi kaza, an yi kaza. Wato babban bankin Najeriya lokacin President Muhammadu Buhari ta ɗauke aikin kowa, ta ɗauke Ministry of Agric, ta ɗauke Ministry of Economics, ta ɗauke, kamar babu minista. Saboda haka dole a canza wurin aikin babban bankin tarayya. An san aikin shi, ba dalilin da zai zo yana aikin Minister of Agriculture ko Minister of Economic Development. Saboda haka dole a taimaka ma mutane masu ƙananan sana'o'i, a fitar da kuɗi. Kuma Atiku Abubakar yana da niyyar wannan fito da kuɗin sosai a taimaka mutane. Sannan yanzu gashi welda da me da me, in babu wuta ya za a yi aiki? Dole a bunƙasa a ga yadda za a yi maganin rashin wuta a ƙasar nan. In ba a yi wannan maganin ba, in ba a yi wannan yunkuri ba, babu yadda za a yi irin ƙananan mutane masu walda, masu kanikawa su samu aikin da suka yi. Na uku kenan. Kuma noma. Mu a arewa daga noma sai kiwo, aikin mu kenan. Kuma noma su ne muke bunƙa, su ne muke kai abinci har can kudu. Amma yanzu don rashin tsaro jama'a ba su iya zuwa gona, jama'a ba su iya zuwa gona. A wasu wurare a Zamfara ma sai sun biya 'yan ta'adda su je gona. Saboda haka tsaro shine na farko, a ga yadda za a taimaka ma manoma, a ga yadda za a taimaka ma masu ƙananan sana'o'i, a ga yadda za a taimaka ma ilimi, da kuma ministoci, gwamnoni su yi adalci. Gobe kiyama Allah zai tambaye su kuɗin da aka ba su da sunan local government, su saki wannan kuɗin a yi ma jama'a ƙauyuka aiki, a ƙauyuka aiki. Sannan in ba, Haji Abdurrahman, in ba mu kula da ilimi ba, ilimi ya sa na zo na zauna da kai yanzu ina iya magana, don shugabanninmu na da sun dasa, sun biya cikin kuɗin jama'a an ilmantar da mu. In ba ka ba yanzu da muna rugagen mu a daji ko? Saboda haka ilimi, Katsina duk a arewa da a Katsina aka fi sani da ilimi duka. In muka je university, Katsina sun fi kowa yawa. Nan Barewa College nan ta fara a Katsina. Duk manyan-manyan mutane a soja, a custom, a 'yan sanda, duk daga Katsina suke. Amma yanzu ga ilimi a Katsina halin da yake ciki. Kuma duk scholarship aka ba mu cikin kuɗin jama'a.
Amma wani hali yake cikin ilimi a jihar Katsina?
Halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kowa ya sani, kowa ya sani. Ku je makarantu mana na primary schools ku gani. Kuma shi ministan ilimin, Malam Adamu Adamu, ya ce duk laifin gwamnoni ne.
Duk laifin gwamnoni ne don ba su inganta, sun bari ilimin primary school ya taɓarɓare. Ilimin primary school shine foundation. In baka da foundation, za ka yi ta gina gida. Saboda haka an bari ilimi ya taɓarɓare don ba su sa 'ya'yansu makaranta. Gwamnoni nawa ne suke kai 'ya'yansu makarantar gwamnati ko asibitin gwamnati? In ba mu gyara asibitin gwamnati ba, wanda muka je makarantar gwamnati, wanda muka je, wato zagaye-zagaye kawai muke yi. So abubuwan da Atiku Abubakar zai yi kenan, dole a dawo a ga yadda za a gyara tsaro, a ga yadda za a gyara tattalin arziki, a ga yadda za a gyara ingantar da ilimi, a ga yadda za a ingantar da aikin noma. Kuma ba wannan magana ba ne yadda wayanda suka yi, wato daɗin gwamnatin da ta zo bayan ku, dole a duba a ga duk inda aka yi kuskure, a ga ya za a yi a gyara. Kuma ba duk abin da gwamnatin da ta yi ba da ba kyau, a ɗauki abin da ya yi kyau a gyara, akwai a duba kuskuren da gwamnatin ta yi a gyara.